Ma'ana abuhunna ra'isul madrasatina, ma'ana abuhunna ra'isul madrasatina, ma'ana babansu shine shugaban makarantarmu, ma'ana babansu shine shugaban makarantarmu, shine abuhunna ra'isul madrasatina. Ma'ana aka ce abuhunna shine babansu, ma'ana su wane ne? To ana magana da mata kenan, ma'ana mata ke ɓantattu, shine ma'ana ake cewa shine abuhunna, shine ma'ana mata kenan. To in zaka ce irin babansu shine shugaban makarantar mutum ne, ka ce abuhunna ra'isul madrasatina, shine babansu shine shugaban makarantar mu. Dalili ko shine dalilin wanda ke nuna mana na shi kenan, shine kenan. Misali, ba mu ƙara kawo kuma wani misalin daban. Misali, za ka iya cewa abuhunna, ma'ana huwa ra'isul qaumuna, ma'ana abuhunna huwa ra'isul qaumuna, abuhunna huwa ra'isul qaumuna, ma'ana shine ka nufin babansu shine kuma shugaban, ma'ana shugaban mutanenmu. Babansu shine shugaban mutanenmu, ma'ana shine shugaban mutanenmu. Ƙauna shine jama'anmu, jama'a kenan. Irin misali a ce mutanen gari haka, shine ƙauna, mutanenmu, insha Allah. To haka ake sa shi. Sai mu je gaba. Ma'ana ana sadiquka, ni abokinka ne. Ma'ana ana sadiquka, ni abokinka ne. Ma'ana ana sadiquka, ni abokinka ne. Don muka duba, ana dalilin wanda ke nuna ni kenan. Sadiquka aboki shine abokinka kenan. Shine misali za ka cewa ana sadiquka, ni abokinka ne. To shine in kana so ka ce ni abokinka ne, haka za ka ce. Misali, to za ka ce kuma hazihi jaratuka, ma'ana hazihi jaratuka, ma'ana wannan maƙociyarka ce. Shine hazihi jaratuka, wannan maƙociyarka ce. To haka za ake sa shi a Larabci. Za ka ce wannan maƙociyarka ce, to sai ka ce hazihi jaratuna. To idan muka duba, masu kallon mu, za mu ga hazihi ismu ishara ne lil qarib, wanda ke nuna mana mace kenan. Shine ismu ishara lil qarib, wanda abin da ke nuna mana abin da ke kusa kuma kenan. Jaratu ita ce jaratu, ma'ana ajjar, ita kuma abin da ke nufi shine a maƙociya kenan. Jaratuka ma'ana shine maƙociyarka kenan, ma'ana hazihi jaratuka, wannan maƙociyarka ce. To misali zan iya cewa hazihi jarati, ma'ana wannan maƙociya ta ce. Hazihi jarati, wannan maƙociya ta ce. To muka duba hazihi jarati, wannan maƙociya ce, damirin kuma ya koma a kaina kenan, ma'ana ya koma a kaina kenan. Misali, to sai mu je gaba. Misali kuma idan kuma aka ce tilkal imra'atu, ma'ana waccan macen, shine tilkal imra'atu. Ita kuma tilka ismu ishara lil ba'id, ita kuma tilka ismu ishara lil ba'id. Misali, kamar da yake cikin Alqur'ani mai girman, Allah subhanahu wataala ke cewa tilka rusul, ma'ana tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, ma'ana waɗancan manzanni an fifita wasu akan wasu. Don muka duba mu tilka ismu ishara ne lil ba'id, ma'ana wanda abin da ke nuna mana bi mai nisa ke, wanda za mu ga cewa ba a kusa yake ba abu. To shine. To sai mu je gaba. Misali, daru abikum kan darukum, ma'ana gidan mahaifinku kamar gidanku ne. Shine daru abikum kan darukum, ma'ana gidan mahaifinku kamar gidanku ne. To in muka duba za mu ga cewa adar a nan abin da yake nufi da shi gida kenan. Adar gida, adar gida. Kuma sannan albaitu shi ma nufin gida. Shine misali za mu kawo misalin albaitu, shi ma'ana albaitu abikum kalbaitukum, ma'ana gidan mahaifinku kamar gidanku ne. Muka duba albaitu abikum kalbaitukum, gidan mahaifinku kamar gidanku ne. Khaf ita kuma adat ce, ma'ana tana nuni ne abin da ke nuni akan kaza. In ka duba misali muka koma cikin ilimin balaga, to tana nuna abin da za ta ce kamar kaza, kamar kaza. To shi, to sai mu je gaba. Misali, idan zaka ce irin ma'ana likitan ya kalli mara lafiya, sai ne zaka ce nazara ɗabi'u ila marid, ma'ana nazara ɗabi'u ila marid, ma'ana likitan ya kalli mara lafiya, ma'ana ya yi duba zuwa wajen mara lafiya. A ɗabi'u nazara ila marid, ma'ana nazara ila marid, ma'ana likitan ya yi duba zuwa wajen mara lafiya. Don muka duba a nan abin da ke duba cewa za mu ga shi a ɗabi shi ne likita, ake kira da likita. Almari shi kuma marar lafiya, mutumin da ba da lafiya shi ake za a kira marid kenan, wanda ba da lafiya. Ila ita kuma harafi ce, ita harafi ce, harafi. Mana in ka ce ilal marid, jarru majrur ne, mana ilal marid Nazara, shi kuma nazara a nan gurin ma'ana fi'il madi. Nazara fi'il madi, yayi duban kenan, ma'ana fi'il madi. At-tabib shine shi kuma fa'ilin kenan. To muka sai mu je gaba, sai mu je gaba, ma'ana fahimna qawla shuyukh, ma'ana fahimna qawla shuyukh, ma'ana mun fahimci maganar shehun nan, shine fahimna qawla shuyukh, mun fahimci maganar shehun nan. To muka duba a shuyukh ana nufin shekannai kenan, ma'ana shuyukh shine manya-manyan malamai waɗanda sun tumbatsa ilimi, shine fahimna qawla shuyukh, mun fahimci zancen ma'ana manya-manyan malaman. Kuma za mu iya cewa fahimna ƙaula sheik, ma'ana mun fahimci zancen malamin. Fahimna ƙaula sheik, mun fahimci zancen malamin. To in ka duba a sheik shi ne babban malami kenan, ƙaul shi kuma faɗi, zance, abin da ya furta kenan. Fahimna shi ne damiri wanda ke nuna mana cewar mu kenan da kanmu. Misali, sai mu je gaba. In za ka ce misali, in za ka ce ƙaramin yaron yana shan nono, shi za ka ce ya sharabu ɗifilu laban, mana ɗan jinjiri shi ne ake rufe ɗifilu, ɗan ƙaramin yaro, ɗan jinjiri shi ne ɗifilu, shi ne ya sharabu ɗifilu laban, mana ɗan ƙaramin yaron yana shan nono. To yana shan nono. To muka duba allaban anan, abin da ake nufi allaban shi ne nono, ya sharabu shi kuma sha kenan, ma'ana ya sharabu fi'il mudari'un, fi'il mudari'un yana sha kenan. Misali, to insha Allah sai mu je gaba. Mana qamatu talmizatani, mana mata sun miƙe kenan. Qamati talmizatani, mata sun miƙe. In kana son ka ce irin su mana ɗaliban mata sun miƙe, sai ka ce qamati talmizatani, ɗaliban sun miƙe, mana sun miƙe kenan, irin sun miƙe. To insha Allah sai mu je gaba. Ya mubakkiran, mana haza ja'a mubakkiran, wannan ya zo da mana da gaggawa, da wuri kenan, ya zo da wuri, ya zo da wuri. To misali za ka iya cewa kuma mu je gaba. Misali, man ha'ula'in nasu, mana su waɗannan mutane ne waɗannan. Man ha'ula'in nasu, waɗannan mutane ne waɗannan. In za ka ce wani mutane ne waɗannan, ka ce man ha'ula'in nasu, shi ne ma'ana wani mutane ne waɗannan. Misali, za ka iya cewa ahum musulmuna, shin su musulmai ne? In za ka tambaya kin ka zo ka ji ya ne su musulmai ne ko ba musulmai, ka ce ahum musulmuna, ma'ana shin su musulmai ne? To shi kuma yake shi sa ka ce ahum muslimuna, saboda ka kawo alhamza kenan ta fahimta, istifhami ta fahimta, shine ahum muslimuna, shin su musulmai ne? Amsa da zai baka shi ya ce na'am hum muslimuna, shine eh, na'am hum muslimuna, eh, su musulmai ne. To muka duba amsar ka tambaya shi su musulmai ne, ya ka ce na'am hum muslimuna, to an baka amsar yanayin yadda ka tambaya kenan. Misali, in za ka baka ce hum akalu samak, ma'ana hum akalu samak, ma'ana sun ci kifi. In ka ba kana son ka ce sun ci kifi, shi da hum akalu samak, ma'ana sun ci kifi, shi ne hum akalu samak. As-samak anan abin da ake nufi shi ne kifi, as-samaku shi ne kifi. Ma'ana shi ne hum abin da ke nuni damiri ne wanda ke nuna cewar ma'ana su kenan, ma'ana jam'i mata da mazan gaba ɗaya, shi ne hum akalu samak, shi ne ma'ana sun ci kifi kenan. To idan ko misali za ka iya cewa misali idan ya keɓanci misali ya kasance mataye ne zalla, shi za ka iya cewa hunna akalna samak, ma'ana hunna akalna samak, ma'ana su sun ci kifi, mata kenan, ma'ana su hunna akalna samak, sun ci kifi. A samak abin da ake nufi shine kifi, kamar da muka faɗa yanzu, wanda muka faɗa shine hunna akalna samak, ma'ana sun ci kifi. To sai mu je gaba, sai mu je gaba. Hazihi risalatu li Fadimatu, ma'ana hazihi risalatu li Fadimatu, ma'ana wannan saƙon risala ta Fadima ce, shine hazihi risalatu li Fadimatu, wannan risalar ta Fadima ce, wannan risalar ta Fadima ce, shine hazihi risalatu li Fadimatu. To idan muka duba za mu ga cewa a risala ita ce saƙo, abinda aka turo, aka tura ma wani kenan, shine ake kira a risala, saƙo. Shi yasa sai mu ga cewa za ka yi an ce manyan annabawa, za ka ji an ce rusulu, jami'in su kenan. In kuma kwaɗe ne sai ka an ce rasulu, shine mana ɗan saƙo kenan. Ita kuma abin da aka aiko, ita kuma saƙon shi kuma risala, shine saƙon kenan, risala.